Wannan masinjan da ka ga idan ka fito zai buɗe ma ƙofa, ya ce ma yallaɓoi sannu da zuwa, ina kwana yallaɓoi, yayi iyalai yallaɓoi, na ji kaman ka kira ni. Inda fa Allah ya ga dama da ubanka ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? Da kai ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? To wani haka zai kai, baba me kake yi a nan? Ya kai sa'an ubansa masinjan. Ba dai don ya samu mulki ba ne? Ba don ya samu dama ba ne? Akwai wadda aka gaya mana katin waya ya aika ya siyo mishi irin na dubu dubu ɗin nan, dattijon ya je ya siyo na 500 500, ya dinga zagin dattijon, "You are very stupid, kaza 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 kaza," akan katin waya. Yanzu ya yi ritaya. Kasan duk irin wannan marasa mutunci ritaya ne maganin su, ritaya ne maganin su. Eh Allah, wani in yayi ritayan kana ganin shi abin tausayi, baka san rashin arzikin da yayi ba. Haka ne, yanzu yayi ritaya. Haka ne. To kar ka yadda wata dama Allah ya baka ka walakanta wani. Amma ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar ka nemi lahira. Ka yi amfani da damar ka nemi lahira. Haza min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, don ya jarabce ni, a ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan yi butulci. Kun ji abin da Annabi Sulaiman ya ce? Idan kaga gwamna a jihar su, a jihar ya fi kowa ilimi ne? Ya fi kowa kuɗi ne? Asalin gida da ya fito, asalin gidansu ya fi gidan kowa ne? Ba haka ba ne. In kaga shugaban ƙasa a ƙasa, duk 'yan ƙasan ya fi su ilimi ne? Ya fi su kuɗi ne? Dama ce Allah ya bashi. Dama ce Allah ya bashi. To wadda bai fahimci rayuwa ba, bai fahimci al'amarin Allah ba, shi in ya samu dama to ya samu hanyar cin zalin jama'a. To shi da ya ga su ifiritu duka abin da ya ce su yi da su yi. Ga su wannan allazi indahu ilmun min alkitab, duk abin da ya ce su yi da su yi. Ga tsuntsaye, ga aljanu, ga komai. Sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na domin ya jarabce ni. Ko matarka ce a gida, ka zo ka yi faɗa, ka yi faɗa, wata kaga ta koma tana ta kuka. Falala ce kawai. Inda Allah ya yi ta da buɗe ido irinka, da zama auren zai yiwu? Saboda kar ka zalunce ta, kar ka zalunce ta. Inda Allah ya ga dama da yanzu kai ma kana gidan wani. Haka ne kuma haka ba? Haka ne, sai ya yi ka mace ana tafsiri kana shirya kayan shan ruwa. Duk wadda ka fi shi, duk wadda ka fi shi, kar ka zalunce shi. Duk wadda kake gaba da shi, ƙarfi ne, dukiya ce, lafiya ce, wani mukami ne, duk in kana gaba da wani, kar wannan daman ta sa ka zalunci wani. Kar ta sa ka zalunci wani. Ga Zulƙarnaini, yana daga cikin masu mulki da Allah ya ba da mulki, ya ba shi mulki mai faɗi a duniya. Wata rana Zulƙarnaini ya yi rangadi, ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, ya yi kudu, ya yi arewa, duk inda ya bi gyara yake. A cikin tafiyarsa sai ya yi kicibis da wasu mutane. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddaini.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Fa'atba sababa. Zulkarnaini, Allah ya ce sai ya ɗauki wata hanya, hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, waje da min dunihima ƙauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, waton la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a, kuna fahimta? Kamar shugaban ƙasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai ya je taras da wani ƙauye a wani lungu. To yana cikin wannan tafiyan, hatta idza balaga bainas saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulkarnaini yake yi, saboda haka aka hada da kwatance da komai. Qalu ya Zulkarnaini, suka ce mishi ya Zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, ya'juju da ma'juju suna mana mugun barna a bayan ƙasa, ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu ba dole su gaya mishi ba? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fahal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala anta ja'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani shine mafi alkhairi, ya ce na fi ƙarfin in karɓi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam, in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku, ya ce amma na wuci in karɓi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, titi da a yi, shi wadda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasonsa a titin. Ai an ji kunya.